Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da jarumi, kun san shi kuma daga ji za ku ce la tashar DZ Hausa TV yau ga da wanda aka kawo mana domin a mu tattauna da shi, ku ji magana daga bakin mai ita. Yau wato sunan wannan shiri mai farin jini daga Kannywood. Babban bako mu ne muka baka da shigowa wannan shahararren shiri mai suna daga Kannywood. Da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka faɗi takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, za ku gani a cikin wannan tasha taku mai albarka. Da farko ni sunana Tahir, wanda aka fi sani da Shalala. To, hakikanin gaskiya na taso tun ina yaro ina da sha'awar shiga harkar fim, ma'ana industry kenan. To, tun da na gama makaranta na yi firamare a nan Brigade Ƙaura Goje. Kuma na yi junior secondary school a nan Kwakwaji. Na dawo na yi diploma English a CAS. To, duk da haka ba tare da ɓata lokaci ba, Allah ya taimake ni ina cikin masana'antar Kannywood muna ta tattaunawa. To, alhamdulillah na yi fina-finai kuma na yi waƙoƙi fiye da yadda mutane suke tunani.
To aƙalla ba ƙasar ba, yanzu za ka shekara nawa a masana'antar Kannywood?
To, haƙiƙanin gaskiya na kai kimanin shekara 20 a cikin masana'antar Kannywood. Da farko na fara ta, daga ƙarshe kuma sai na daina. To, ina nan dai haka ina ɗan sha'awa dai, to kuma dai na dawo.
Sai ka ƙara dawowa.
Cikin harkar.
Ka ci ka je hutu kuma ka dawo da ƙarfinka kenan.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu aƙalla ba ƙasar ba, waƙoƙin da kai za su kai kimanin guda nawa?
To, haƙiƙanin gaskiya na yi waƙoƙi kimanin za kai guda 38 zuwa 40.
Fina-finan da kai za su kai kimanin guda nawa?
To, duk da fina-finai na yi CDs, wasu kuma na yi a ciki dai, wasu kuma na ɗan fito dai na ɗan taka rawar gani dai. Amma aƙalla za su kai kamar guda 25 ko fiye da haka.
Wanne jarumi ne ko kuma wace jaruma ce ka fi so a haɗa ka aiki da ita?
To, wannan gaskiya ne, jaruman nawa suna da yawa. Domin gaskiya akwai jaruma Asama'u. Asama'u ina jin daɗin yin aiki da ita da kuma waƙoƙin da muke yi tare da ita, tana bani dukkanin abin da nake so a tattare da ni.
Eh. To aƙalla ba ƙasa ba, yayin da ka shiga fim wacce matsala ka samu a gida? Ka san wani yakan samu matsala ga gida, wani ga abokai, wani ga 'yan unguwa, kai to taka matsalar ta ina ka same ta?
To, gaskiya ƙalubalen da na samu a gida, kai, ban samu ƙalubale ba, tunda a duk lokacin da nake zaune nakan fahimtar magabata na suka nuna min insha Allahu ko ina akwai wuta akwai kuma aljanna.
Gaskiya ne.
Dai tsaya ka kare mutuncinka a duk inda kake.
Gaskiya ne.
To, gaskiya ban samu wani ƙalubale a gida ba.
Ya kake da masoyanka a hanya in ka taho? Kana tsaya ka ba su lokacinka ku gaisa ko a'a ka ne musu girman kai ne baka tsaya ko da hoto selfie ku yi?
Gaskiya ka san girman kai rawanin tsiya.
Gaskiya ne.
Ban taɓa tafiya ba tare da masoyana maza da mata ko sun tsaye da ni domin karɓar lambar waya na ko kuma su tsaya su yi magana da ni ko su tsaya su yi hoto da ni. A duk lokacin da na tsinci kaina cikin wannan yanayi nakan tsayawa na ba su hakkinsu, na ba su damar su, har ma mu gaisa da su kuma su yi min godiya su sa min albarka irin yadda na tsaya na saurare su.
Gaskiya ne.
Hausa TV ni na kira tashar mata YouTube mun zuwa da sabon sauyi. Ta kuce. DZ Hausa TV ta kuce.
Aka kasu na ƙwarai.
To fa lafiya Umar Eti, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare ga Shin Umar Eti, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Al'umma ba. Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar?
Magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa. Ga duk wanda ya samu ziyartar wannan labaran su, tashar DZ Hausa TV ta kuce. Al'amarin na Allah ne ya baiwa na Gwanja sani shi ya nufa.
To yanzu jaruminmu, a yanayin abinci wanne abinci ka fi so ka ci?
Ahmad kenan. To, Ka san ai shi abinci kala kala ne ko?
Eh.
To abinci wanda ni na fi so ya fi burge ni a kodayaushe nake breakfast da shi, zan iya samu a soya mun dankalin turawa da ƙwai da kuma shayi a gefe na. Kai, ina son irin wannan haɗin, gaskiya yana burge ni.
Ka ma fi cin sa kenan.
A na fi cin sa gaskiya inda breakfast ne na safe.
Gaskiya ne. To yanzu misali ana cewa 'yan fim 'yan iska ne, 'yan fim wane ne, 'yan fim menene, kowanne tarkace na iskanci aka ɗauko sai a ce 'yar fim ko ɗan fim. Yaya kake ganin wannan abin, shin da gaske ne ko ƙarya ne?
To gaskiya mu kanmu muna fuskantar ƙalubale a irin abubuwan da mutane suke gaya mana. To wannan magana da ake faɗa a ce ko ɗan fim ɗan iska ne ko ɗan fim ɗan iska ce, ba haka ba ne ba. Duk abin da ka sani a rayuwa, a sana'ar kasuwanci ko a sana'ar safara ko a sana'a wanda take zuwa kake dawowa, kowanne akwai wuta akwai aljanna. Duk abin da ka sani sai ka so zaka yi shi.
Gaskiya ne.
To dan da yake mun riga mun yi ƙaurin suna ne akan yanayin tsari irin wannan ake mana kallon haka.
Gaskiya ne. Tun da dama already an san fuska, akan na yin abu za a ce wane ne. Kuma ga nake shi iskancin nan, 'yan iskan suna nan suna yin abun ba a cewa komai, amma tun da kaga shi ɗan fim kana yi za a ce wane ne ko wance ce. To wanne shawara zaka ba wa 'yan uwanka 'yan fim maza da mata?
To shawarar da nake so in ba ɗan uwana NPS, jarumai maza da jarumai mata, da Allah a duk inda muke mu riƙa kare mutuncin kanmu, mu riƙa kuma nuna wannan industry, wannan masana'anta ba masana'anta ba ce ta irin ta banza haka, a'a, masana'anta ce wadda in ka ɗauki abin sana'a to zai tafi a sana'a, in ka ɗauki abin a shashanci to zai tafi ma a shashanci.
Duk dai yanda ka ɗau abin to haka zai tafi kenan.